الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da godiya gare shi da shirya da mu zuwa ga musulunci, ya sanar da mu sunna, ya sanar da mu alƙur'ani. Godiya tabbata gare shi da ya sanya mu cikin mafiya alherin al'umma, ya ba mu riga ta takawa, mafi alherin riga. Godiya tabbata gare shi mai tarin yawa, mai albarka, kamar yadda yake so kuma ya yarda. Muna gode masa, shi ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya suturtar da mu daga tsiraici, ya shiryar da mu daga ɓata, ya buɗe mana ido muka ga gaskiya, ya kautar da mu daga makanta a addini. Godiya tabbata gare shi da ya fifita mu akan da yawa cikin halittu. Allah yana da halittu da yawa, amma ya sa mu ne mafifita. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala. Ba abin bauta da dacewa in ba shi ba, babu abin bauta da cancanta in ba shi ba. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan sa ne sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon sa ne. Tsira da amincin Allah sabbata gare shi da shi da iyalan gidan shi da wanda suka bi su da kyautatawa, suka yi aiki da shiryar su har zuwa ranar tashin alƙiyama. Annabi ni'ima ce a gare mu, rahama ce da Allah ya ba mu, shi ne shugaban masu takawa, jagoran dukkan bayin Allah, makusanta Allah, Muhammadu na Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa. Ku sani cewa cikin sunnar Allah ya halicce mu ta tushe ta asali guda ɗaya, baban mu ɗaya, maman mu ɗaya, annabi Adam da Nana Hawwa. Su kuma asalin su ƙasa ta baya. Duk wani mutum da ka sani, ƙasa ita ce tushensa. Amma sai Allah ya halicce mu, ya sa mu daban-daban a shakalin mu, a dirin halittar mu. A gidanku ba kai ɗaya ba ne, ko ku ɗaya ko ku ɗaya, amma ba iri ɗaya kuke ba, akwai bambanci. Wani ya fi wani tsawo, wani ya fi wani kauri, wani ya fi wani kiba, wani ya fi wani wadata, wani ya fi wani haƙuri, wani ya fi wani damuwa. A uwa ku ɗaya, uba ku ɗaya, amma Allah ya bambanta tsakanin ku. Kai karan kanka, kai kaɗai ma aka barka a halittar ka, akwai abubuwan da sunan su ɗaya amma ba iri ɗaya ba. Ga yatsun hannunka guda biyar, sai Allah ya maka su guda biyar, amma ba iri ɗaya ba, kowanne daban-daban, bai yi su iri ɗaya ba, don ya nuna maka lallai za ka iya rayuwa da wanda ya saba ra'ayinka, ko da ba ku yi daidai a ra'ayi ba, to kun yi daidai akan wani abu na halitta. Mai hankali shi yake fahimtar wannan. Daga cikin mu akwai mawadaci, akwai talaka, akwai fari, akwai baki, akwai marowaci, akwai mai karamci, mai kyauta, akwai mai godewa Allah, akwai mai yawan korafi da baya godiya wa Ubangiji. A cikinmu akwai mai takawa, mai bauta, akwai fajiri, akwai fasiki, akwai fasiki. A cikinmu akwai salihi, zahidi, mutane mutumin kirki mai gudun duniya, kuma akwai wanda yake munafiki mai cike da hikiru da kullata a cikin zuciyarsa. Duka dai sai Allah ya haɗa mu gabaki ɗaya, kuma ya ce dole mu rayu a wuri guda. Dukan mutane ne. Kana jin kai mutum ne, ni ma ina jin ni mutum ne, amma mun sha bamban a cikin abubuwa. Amma sai Allah ya haɗa mu don ya jarrabe mu. To idan har sabanin launi, sabanin tsawo da girman jiki, sabanin sana'a, sabanin harshe, yare, sabanin kaza, sabanin kaza bai sa muka yi ta faɗa da ƙiyayya da gaba a junanmu ba. Ban taɓa yin faɗa da kai don ka fi ni tsawo ba, kuma ban taɓa gaba da kai don ka fi ni tsawo ba.
Kai ma baka taɓa faɗa da ni ba dan saboda na fi ka fari ba. Baka taɓa faɗa da wancan dan ya fi ka kaza ba. To dan me yasa za ka yi faɗa da wani dan ya saba da kai a wani ra'ayi guda cikin ra'ayin rayuwar duniya? Ka ta faɗa da shi, kuma abin tausayi, abin baƙin ciki, kun yi tarayya da shi akan aƙida, amma ka mai da shi abokin gaba, ba kwa shiri, ba kwa zama inuwa ɗaya, ba ka son ka ji duniyarsa. Idan wannan ya faru tsakanin ni da kai, to yana nuna lallai mun kauce wa hanya. Ka duba hadda kafirai muke zaune a makaranta, kuna zaune da arni kafiri wanda baya sallah, wani ma Allah yake zagi, amma ka iya haƙuri da shi. Kana harkar kasuwanci da wanda yake ba majusi ne, baya sallah, bai yarda da sallah ba. Wataƙila ma a cikin dukiyarsa da kake kasuwanci da shi yana amfani da shi yana faɗa da musulunci a inda yake. Amma ka yarda za ku yi tarayya da shi saboda wata maslaha ta duniya ta haɗa ku, amma ba ka yadda ka yi haƙuri da ɗan uwanka musulmi da aƙida ta haɗa ku ko addinin musulunci ya haɗa ku ba. Wannan maslahar ba ta kai ka yi haƙuri da shi ba, amma za ka iya haƙuri da shi akan maslahar neman duniya. Siyasa ta kan haɗa mu, duk da cewa akwai saɓanin ra'ayi a wasu abubuwa, ko gari ba ɗaya ba, ko launi ba ɗaya ba, ko sana'a ba ɗaya ba, ko kaza ba ɗaya ba, amma jam'iyya ta kan haɗa mutane daga sun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya, ta yadda ko tutar jam'iyya wani sa a jikin motarsa yana wucewa kun zo kiliya, sai ka ɗaga mai hannu, sai ka ji daɗi cewa wani ɗan jam'iyyar ne. Kula da wannan lissafin. Mu tuna, ya ku ‘yan uwana, mu musulmi muna da ƙalubale masu tarin yawa da suke fuskantar mu a cikin waɗannan kwanaki, a cikin waɗannan shekaru, wanda suna buƙatar masu tunani a cikin mu su tsaya su nutsu, su sa ido, su lura, kallo bayan kallo. Muna da buƙatar mu yi haƙuri da junanmu. Muna da buƙatar mu kau da kai akan wasu abubuwa na bambanci a tsakaninmu, mu fuskanci abokanan gabanmu. Ba a je ko'ina ba, ba wai a duniya ba, a ƙasar ku nawa nawa ne ake shirya wata kitimurmura ta tsiya, cin mutuncin addininka da cin mutuncin al'adarka da mayar da kai baya. Kana ji kana gani a shirya wani abu, a faɗe shi, a buga a jarida, ba mu isa mai magana ba saboda sun riga sun raba kawukan ba a da muke ba. Akwai abubuwan da wallahi inda an san kanmu a ɗaki ko da wasa ko motion ɗin ma a tattauna ma, wallahi ba za a iya tattauna shi. Amma tun da an san an keta mu, an riga an raba, a baje muke, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ga mu a haɗe amma zukatan mu a rabe suke. Ga mu a masallaci guda amma duk zukatan mu a rabe suke. Ga mu a kaza amma zukatan mu a rabe suke. Ashe wannan rabuwar kan da watsewar dalili ne da zai taimaki abokin gaba yi nasara a kanka. Kuma dama sukan raba kawukanku don su samu nasara a kanku. Ba a taɓa samun cin nasara abokin gaba ya ci nasara a kanka in bai raba kanka ba, sai kun rabu. Yadda aka je yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu sahabbai, ya ɗora su akan wani dutse ana ce da shi Jabalur Ruma. Ya ce su hau wannan dutsen, kada su sauka, duk inda aka yi gumurzu kada ku sauka, mu kuma muna can. Aka zo ana yaƙin nan, yaƙi yayi yaƙi, suka ga har an kai farmaki inda Annabi yake alaihi salatu wasalam, inda aka ba. Sai wasu a cikin su suka ce gaskiya mu sauka. Wasu sai suka ce a'a, ba za mu sauka ba, ai Annabi ya ce kada mu sauka. Wasu suka ce mu sauka, ga ganima ana ta bayarwa, ga ganima ana ta ɗiban ganima, an yi kaza, an yi kaza. Sai kan sai rabu, suka rabu, suka sauka. Ashe abokan gaba suna baya, suna fako, suna jira. Masana yaƙi su Khalid ibn Walid a lokacin bai musulunta ba, suna gefe suna cewa bari mu kai farmaki ta nan. Haka sai da aka zubar da mutum nawa? 70. Ku daina jayayya a tsakanin. Idan kun yi musu, kun yi jayayya, kun raba kawo ku, rauni zai same. Tsintsiya guda ɗaya wacce take da ƙwaya 100 sai a share masallacin nan da ita minti 20, minti 10. Amma yayin da aka kacancana tsintsiyar aka watsar da ita, wancan ya riƙe ƙwaya ɗaya, wannan saboda kuna da yawa.
Kowa ya riƙe ƙwaya daidai daidai daidai, aka ce kowa ya sako ku share, sai ku kai har bayan la'asar ku gama share masallacin nan, in dai za ku yi shara mai kyau da tsintsiya ƙwaya ɗaya, CD ɗaya, ba zai yi ba. Akwai lissafai da ake nuna mana a aikace, ba sai an ja mana aya ba, da yake nuna mana muhimmancin mu haɗa kawukan mu, musamman Ahlus sunna, a irin wannan lokaci, a irin wannan kwanaki. Dole ne masu duba su sa ido su duba kuma su ba da shawarwari. Yau musulmi mu ne farkon kaiwa farmaki. Duk wani abu da kake gani, wallahi ko ina a duniya, wallahi musulmi ake so a karya. In za a yi wata doka, duk abin da zai ciyar da musulunci gaba, wallahi maƙiya Allah sai sun danne shi, sun hana shi gaba. Haka al'amarin yake. Kana ji kana gani za a kulla abin da zai cutar da kai, ya cutar da al'umma. Kai ko bai cuce ka a yanzu ba, daga nan zuwa shekara 30 jikokinka da tattaɓa ka su ne za su biya harajin wannan bala'in da aka shuka maka a yau. Muna gani ba za mu iya yin magana ba saboda me? Mun baje, mun watse. Sunnar Allah ta tabbatar cewa al-ijtima quwwa. In dai an haɗu, an haɗa kai, an yi haƙuri da juna, to nan ne za a samu ƙarfi. Idan an samu at-tafarruq kuma da'af ne, rauni ne, rabuwar kai rauni ne. Kuma waɗanda suka fi kowa su haɗu su gane manufarsu su ne ahlul haqqi, wanda suke kan gaskiya, suke ƙoƙarin nuna mutane gaskiya. Yayin da su ɗin ba su gane ba, su ne suka watse, suka kece, ko aka yi amfani da dama aka baza su, aka raba su, to shikenan sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna da buƙatar mu yi koyi da annabawan da suka gabata, wanda kalmar su ta zama ɗaya. Babu wani annabi da ya zo ya faɗa da wani annabin da ya gabace shi. Ku duba adadin, Allah kaɗai ya san adadin annabawa. Ku duba tarin su: wancan annabi ne a wuri kaza, wancan annabi ne a wuri kaza, wancan manzo ne, wancan mai wa'azi ne, wancan mai da'awa ne, shugabanni ne na al'umma. Wasu sun yi zamani ɗaya, wasu ba su yi zamani ɗaya ba, wani ya biyo bayan wani, amma abu mamaki dukkan su annabi ya ce kamar uwa ɗaya uba ɗaya suke akan manufarsu, suna kira akan kalma ɗaya, shine abauta Allah shi shi kaɗai, ba samu tafarruki ba da rabuwa ba. Muna buƙatar mu yi koyi da waɗannan annabawa da suka shuɗe, sun riƙe haɗuwar kai da zama da juna, ko yin aiki da manufa guda ɗaya, da ita ake samun nasara, kuma Allah ya taimake su, sun samu biyan buƙatar abin da za su yi, kuma sun tafi sun koma ga Allah sauran. Yan uwana, mu nisanci hasada. Hasada tana daga cikin abin da yake hana haɗa kai da kai. Hasada. Mu nisanci ƙullata, mutum ya ƙullaci wani, ko wasu jama'a su ƙullaci wasu, ko ka riƙe wani a zuciyarka kana ta dakonsa saboda kurin kun samu saɓanin ra'ayi na duniya ba a gida ba. Ra'ayi kurin na siyasa kurin ba ka masa magana. Makocinka ne wata ba ka kula shi, su wani su wani da kuna harka, yanzu an zo hauragiyar siyasa ta zo ta baza. Dama suna sane suka sa muku jam'iyyoyi masu yawa don ku babbazu, ku baje, ku watse, kowa ta kan shi yake. So ko an kawo mummunan abu mara kyau da wani ya samu, wanda in ma barewa za ta bare shi ne ma. Divide and rule. Musulmi ya kamata ya zama mai tunani, ya zama mai lissafi. Kada ka zo ka yi wa wani aiki baka sani ba. Mu nisanci girman kai da wulaƙanta junanmu. Mu nisanci yin riya da neman suna. Mu rinƙa yin gaskiya in mun zo magana. Mu cika alƙawari in mun yi. Mu bayar da amana idan an bamu. Mu rinƙa kwaɗayin haɗuwar kawukanmu da zukatanmu. Mu zama muna da kalma guda ɗaya. Dole ya zama akwai wani abun da muke iya haɗuwa, akwai wata lema da take iya haɗa mu, ta yadda in an mana ba daidai ba za mu iya haɗuwa a ƙarƙashin wannan lema mu ce a'a. Amma ba mu da ita, ba mu da ita. Wala tanaza'u fatafshalu. Kada ku yi jayayya, kada ku yi musu da juna, ku yi faɗa, sai ƙarfin ku ya tafi, in ji Qur'ani. Wa tadhhaba rihukum. Allah ce wasbiru, ku yi haƙuri, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Qur'ani ya faɗaitar da mu haɗa kawukanmu. Sunna ta faɗaitar da mu haɗa kawukanmu, mu nisanci duk abin da zai raba tsakaninmu.
Wannan kuma yana iya bayyana akwai ayyukan da aka nuna mana su a aikace, ko ba a yi magana ba, a aikace aka nuna mana cewa don mu haɗa kawo. Misali, sallar da muke zuwa, ku duba duk gidajen mu daban-daban, iyayen mu daban-daban, sana'o'in mu daban-daban, unguwannin mu daban-daban, amma duk sati za mu zo mu haɗu a nan gurin, mu yi shiru muna sauraron kalma ɗaya, mun yi sahu iri ɗaya, talaka da mai kuɗi, mai arziki, mai mulki da mara mulki, babba da yaro, duk mun zauna wuri guda ɗaya. Ba ka kyamar wani wannan yaro ne, don me yasa ya zauna a gefe na? Wani darajarsa ba ta kai ni ba, don me zai zo zauna kusa da duk ba da wannan. To wannan alama ne na cewa ana so mu haɗa kawo. Duba ake hajji, duk duniya muke haɗuwa gaba ɗaya ka saurari limami ɗaya rana aka rabu a yi sallah a zaɓar ƙasa, mu saka riguna, mu saka kaya iri ɗaya, duk duniya kowa ihramin sa fari sol, wannan zanin da mayafin shi ne dai, kowa ba shi da wando, kowa ba shi da riga. Duk shekara aka ce ku zo ku haɗu ku yi wannan. Wai me ake nuna mana? Muhimmancin mu haɗu dan mu yan uwa ne, saboda kalmar la ilaha illallah ta haɗa mu. Duk da cewa akwai bambancin ra'ayi a tsakanin, daidai da abinci, wallahi a iya samun tsakanin bambanci tsakanin ka da ɗanka ko matarka. Wannan yana son miyar kaza, wannan baya so. Wannan yana son abinci kala kaza, wannan baya so. Wannan yana son rana, wannan baya son rana. Wannan yana son inuwa, wannan baya so. Wannan yana son dogon gida, wannan yana son gajeren gida. Wannan yana son mota iri kaza, wannan baya so. Mana rayuwar mu gaba ɗaya dole ne sai an samu rabuwar ra'ayi. Amma duk da haka aka ce mu yi haƙuri mu zo mu haɗu akan wata manufa guda ɗaya. Mun yi sallah tare, gobe ma za ku je ku yi tare, asubahi a tare, azahar a tare, magariba a tare, isha'i a tare, mun tafi aikin hajji tare, mun ɗauki azumi tare, mun sauke tare, mun tafi idi tare, mun dawo tare, mun yi layya gaba ɗaya tare, mun yi kaza tare, komai tare. Hada huwa islam, wannan shine musulunci. Amma fa duk da haka muna yin taron nan, Allah ya sani akwai bambanci tsakaninmu. Amma ana so mu yi haƙuri mu haɗu akan wata manufa don mu cimma buri da buƙatar mu. So idan ka duba, shari'a tana kwadaitar da haɗa kai, shi yasa aka ce a samu shugaba. Dole a samu shugaba, ba zai yiwu ba. La yasluhu an-nasu fawda la sarata lahum wa la sarata lahum idza juhaluhum sadu. Ba zai taɓa yiwuwa mutane su rayu ba su da shugaba, ba su da jagoranci ba. Kuma kun sani, ba sai an ja aya da hadisi ba, a tasha ba sai an nemi shugaban tasha. A tasha kai, wallahi a gidan giya sai an nemi shugaban gidan giya. Karuwai suna da shugaban su ta karuwai saboda neman yanci. Me yasa a makarantu ake union? Me yasa a ma'aikatu ake union of kaza? Menene nufin union? Dan a haɗa kai a ƙwato yanci. To me yasa musulmi ba su yadda su yi union ba, samu unity a tsakanin ba? Wa ya ce ba za ka rayu dole ra'ayinka ɗaya ne 100% da kai da na babanka da na matarka? Waye kake tare shi 100% a duniya? Waye shi akan al'amura na duniya? Dole ku samu saɓani. To shi yasa musulunci ya ce abu shugaba guda, kuma ya wajabta bin shugaba, kuma shugaban nan ko kafiri ne ko ba musulmi ba ne, matuƙar shi ne shugabanka dole kai mai da'a. Fito na fito da shugaba saba Allah ne, saba annabi ne, ko da wani shugaban ba musulmi ba ne, sai dai in ya umarce ka da abin da ke kafirci ne, illa an tara kufran bawa'a. Rabuwar kai shine mufariqul jama'a, yasa a rabu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu baya jin a ransa wani shugabansa ne, mata mitatan jahiliya, yayi mutuwa irin ta jahiliya. Da wani yau zai fandare shi, shi ba ruwansa da kowa, shi kowa ba shugabansa ba ne, ba wanda zai shugabance shi, sai ya mutu a haka, to ya mutu ya yi mutuwa irin ta yan jahiliya, daidai yake da mutuwa irin ta jahiliya. Me yasa aka ce abu shugaba? Dan haɗin kai. Yau inda ba haɗin kai na da muhimmanci, ɗan Najeriya za mu babbaje, yan Kano su yi daban, yan Jigawa su yi daban, yan kaza su yi kaza, to ina za a samu wata wani shugaban ƙasa? Amma yau shugaban ƙasa guda ɗaya ya ba da umarni ya ce kaza, sai ka ji ana ta faɗa a rediyo, shugaban ƙasa ya ce ai kaza. Ashe ana nuna mana a duniyance ma ana da buƙatar wani mutum guda mai masa da'a don mu zauna lafiya. Sabon shi ne ƙin haɗa kai yana kawo rashin zaman lafiya kuma da rashin biyan buƙata. Gwamnati kuma dole a bi gwamnati a mata da'a, ko da gwamnatin nan ba ta musulunci ba ne, don a samu zaman lafiya a Ahlus sunna, duk da cewa ba Qur'ani da hadisi take yi ba, to amma za a mata da'a don tsare jini, don tsare fitina. To me yasa mu a addinin mu, a cikin al'amuran mu na yau da gobe na addini, ba mu yadda da shugabanci ba, ko ba mu yadda mu yi da'a ba, mu haɗu akan manufa guda ɗaya? Duk da an ce mana mu yi kaza, wani dole sai ya saba, wani dole sai ya ƙirƙiri kaza. Yanzu an ce muna da sarkin musulmi. Me ma'anar sarkin musulmi? Duk musulmin Najeriya shine shugaban. Alal aƙalli wannan musulunci ne, ko da ba ka yi banban da shi a ra'ayin siyasa ko wani makamancin wannan, kai mai da'a ka bi shi dan a samu zaman lafiya. Sai wani ya zo ya ce ni ba na ƙarƙashin sarkin musulmi, ni ba sarki na ba ne. To waye sarkin ka? Hatta a gida dole a girmama babban yaya, a haɗa kai a bi shi. A unguwa ma ana yin unguwa, kwamiti na unguwa, a haɗa kai. Ashe ana buƙatar haɗin kan da a ko'ina. Allah ya ce, fattaqullah, yas'alunaka anil Anfal, qul al anfalu lillahi wa rasul, fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa aslihu, ku kyautata, ku gyara, zata bainakum, abin da ke tsakanin. Allah ya san muna saɓa, ce ku ji tsoron Allah, ku kyautata tsakanin ku, yi haƙuri da juna, ku bi Allah, ku bi manzon Allah in ku mu'mini ne. So wajibi ne ga dukkan mu gaba ɗaya, babban mu da ƙananan mu, manyan mu da ƙananan mu, malaman mu da jahilan mu, duk mu haɗu akan manufa ta musulunci da kuma abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu akai, kuma duk abin da zai raba kawo mu nisance shi, musamman al'amuran suka shafi siyasa. Siyasa wato babu abin da yake illa wa masu addini, musamman waɗanda suke da addini ko malamai ko ɗaliban ilimi, yake baza kansu, yake musu illa da musiba da zai jefa su irin siyasa. Idan ya zama ba su yi wa siyasa karatu ta na ƙwarai ba. Siyasa ra'ayi ce, siyasa ɗin nan maslaha ce ta duniya, wa tsaro abu ne na duniya, neman maslaha ce ta duniya. Idan har ka yadda a waɗancan abubuwan da na lissafa maka, ka yi haƙuri za ka rayu da ɗan uwanka, me yasa za ka rabu da ɗan uwanka saboda kun samu bambancin jam'iyya? Ku ji a rediyo yadda ake tura yara ƙanana suna zuwa suna cin mutuncin manyan mutane akan bambancin ra'ayin siyasa kawai. Wanda duk Afirka babu gari da ake irin wannan rashin kirkin irin garin Kano wallahi akan harkar siyasa. Zagi, kaga yaro ƙarami miskini wanda bai kai ya kawo ya kira babban mutum ya ci mutuncin sai zage shi kurum saboda harkar siyasa. Dukkan su 'yan arewa ne, dukkan su musulmi ne, wanda kamata ya su haɗu, su haɗa kansu, su ɗinke barakar da take tsakaninsu, su tunkari matsaloli na federal government. Yanzu me matsaloli da yawa suna zuwa daga federal government wanda ya kamata 'yan arewa su amfana, amma abin yake tafiya a banza saboda ba mu da tsayayyun 'yan arewa da za su bi mana haƙƙi. Babu, saboda a nan ɗin ma a guje muke. Ba wanda ba za a zaga ba. Malami mai addini, malami mai da'awa, malami mai cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, billahi azim bai gagara ba wani ya je sai iya time na awa 2 gaba ɗaya ya ɗaga shi, ya ci mutuncin sai zage shi, ba abin da ba ya kasa. Ya za a zauna lafiya? Ƙanana ba sa ganin girman manya. Wanda bai da daraja yana iya buɗe baki ya zagi mai daraja. Wanda ba shi da ilimi zai iya zuwa ya zagi mai ilimi ya ce ba da ilimi. Ba wai don wani abu ne kawai, don sun samu bambancin ra'ayin siyasa. Kuma kullum abin da ake faɗa akan siyasa wakilci ce. Wani yana wancan jam'iyyar, ɗan uwanka ne musulmi, aƙida ne ta haɗa ku. Shi kenan ya je wakilci addininsa a can. Shi kuma wannan yana wannan jam'iyyar, shi ma ya je wakilci addininsa a can. Idan mutane sun gane, musamman Ahlus sunna sun fahimci wannan, to da sun zauna lafiya. Wani yana wancan jam'iyyar, kar a zage shi a ci mutuncinsa, shi ma yana wakiltar sunna ne a can. Dan me za a tattare gaba ɗaya a koma wata jam'iyya guda ɗaya? Ita jam'iyyar ta Allah da manzon Allah ce? Jam'iyyar gidan Annabi Muhammadu ce? So idan wancan yana wancan jam'iyyar, ka ɗauka ɗan uwanka ne ya toshe maka wata kafa. Maimakon a ce ba ka da wakili, to akwai ɗan uwanka kuna sallah da shi, ɗan wancan jam'iyyar ne. Kai kuma kana wannan jam'iyyar, ka tsare mutuncin addininka, za ka kiyaye addininka, ba za a kawo wani abu da za ka cutar da addininka ba. A ko ina kuna da wakilci, ai hakan ya fi. Amma ban fahimci wannan ba. Da zarar yau na samu bambancin ra'ayi da ni da kai, to ba ganin girma, babu mutunci. Mutum zai iya fitowa ya zagi kowa. Yanzu gashi an gama zage-zage, yanzu ba an gama siyasa ba ne kuke ji? Shiru. Duk wanda ya je zubar da mutuncinsa, mutuncinsa ya zuba.
Su yanzu 'yan siyasa su suke cin moriyar kujera, wani yana London, wani yana Ingila, an fara tura masa 'yan kuɗaɗensa, yana cin moriyarsa, yana shan iska, yana jin daɗi, ya fara tara kaza, yana ta ganin alaƙarsa. Kai kuma kana zaune a nan kana cikin baƙar wahala, shinkafa da zaka ci mata da gare ka. Kuma da kai aka yi zage-zage, ka zagi malaminka, ka zagi shugabanka, ka zagi wanda duk yake da mutunci, bai da mutunci a idanka saboda wata jam'iyya. To yanzu gashi ina jam'iyyar take yanzu? Ai gashi nan mun fara shekara farko shiru kake ji. Ko program ɗin siyasa ma aka buɗe gidan rediyo ma da wahala aka ji. Sun gama. Su 'yan siyasa suna ɗaukar ka su yi amfani da kai ne a lokacin da kake suke da buƙata. In sun gama da kai, jefar da kai za ka yi, za su yi gaba ɗaya. Kuma kowa ya shi, kowa ne ana amfani da shi ne don buƙatarsa da ake a wannan lokacin. So idan kai wasa aka yi amfani da kai, aka haɗa ka gaba da ɗan uwanka, ka zagi ɗan uwanka, ka ƙone gidan ɗan uwanka, ka sari ɗan uwanka, ka kashe ɗan uwanka, kai kaza. Yanzu yara nawa aka kashe a kan harkar siyasa da ta wuce? Gidajen mutane nawa aka ƙona? Motoci nawa aka ƙona? Suwa nawa nawa aka yi kaza? Duk yanzu ba ya wuce ba, yanzu sai gashi duk shiru kuke ji. Aiki muke buƙata su yi mana, sai mun je rediyo mu ce dan girman Allah, mai girma gwamna, Allah ya maka albarka, Allah ya saka, dan Allah a taimaka mana hanyar mu ta kaza, a taimaka mana. Wanda da kuma shi yake shiga rediyo ya ce ku taimaka ku dan kula masa. Lissafi ne ya kamata mu fahimta, ya kamata mu gane. So ya ku yan uwana musulmi, idan har Allah Tabaraka wa Ta'ala bai saukar da wata aya ba a cikin Qur'ani kwata-kwata in banda wannan aya ta "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu" ɗin nan, ita kadai ya saukar, to ta ishe mu aya da za mu riƙe kada mu rarraba, mu yi riko da igiyar Allah kada mu rarraba. Wani malami yana faɗa, wasu malamai suna faɗa masu hikima suna cewa wato saɓani na ra'ayi, innal khilafa fil ra'ayi la yufsidu lil wuddi qadiyya. Dan mun samu saɓanin ra'ayi, to baya hana mu yi soyayya, mu kaunaci junanmu. Ibn Taymiyya yake cewa jama'a ya kamata ku sani muhimmancin haɗin kai fa ta kai ga a haƙura da abin da yake mustahabbi ne ma dan a haɗa kawukan al'umma. Yace yustahabbu lirrajul, yana da kyau ga mutum yayi ƙoƙarin haɗa kawukan ƴan uwansa, ya haƙura ma da wani abu na mustahabbi, saboda maslahar haɗuwar kan mutane a wuri guda shi ya fi na maslahar aikata abin da yake mustahabbi. Ya ce shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi niyyar ya gaya wa Aisha zai rushe ɗakin Kaaba ya sake gina shi ala qawaid Ibrahim. Wala ja'altu lahu babayn. Annabi ya yi niyyar ya sa wa ɗakin Kaaba ƙofa guda biyu, babun yadkhulun wa babun yakhrujuna min, babun da za ƙofar da za a shiga da ƙofar da za a fita. Ya gine duk inda ba a gine ba. Ya ce amma mutanenki suna da ƙarancin fahimtar addini, ba su gane ba. Annabi ya haƙura, wanda abu ne mai kyau ya gina wannan ɗakin kamar yadda annabin Allah ya gina shi a baya. Amma annabi ya haƙura da sake gina ɗakin Ka'aba, wanda ya ga gyara fa, ya ga gyara a ɗakin Ka'aba, akwai gyara, amma ya ƙi gyara don kada a samu rabuwar kai, don wasu za su yi magana a ce an yi kaza, an yi kaza, ya haƙura ya bari. Abdullahi bin Mas'ud ya yi faɗa, ya yi inkari wa Sayyidina Usman Ibn Affan. Me yasa ya zo yana imam, yana shugaba a Makka, maimakon ya yi ƙasaru sai ya cika sallah? Ai kun sani cewa in mutum ya yi ƙasaru, ai sallah ne, ai ƙasaru ake, in ya yi tafiya ai rage sallah ne. Amma sai aka ga Sayyidina Usman yana cika sallah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce dan me yasa aka cika sallah alhali ga sunnar da annabi ya bar mana? Amma da aka zo aka yi iqamar sallah, sai ga Abdullahi bin Mas'ud ya zo ya yi kabbara, ya bi Sayyidina Usman limancin, ya bi shi, shi ma ya cika sallah. Da aka tambaye shi ya ce al-khilafu sharr, saɓani sharri ne, wanda hakura bi shi dan uwana ne, duk da mun saɓani akan fahimta. Za ka yi bakin ciki ƙwarai da gaske idan ka ga halin da yau al'ummar musulmi suke ciki na ƙiyayya da fushi da gaba da juna. Kaga wanda bai kai ba zai iya buɗe baki ya ci mutuncin wani. Yanzu yau tsoro kake ji wani abu ya faru, wani zai iya yayyaga ka, kana kallon sa yana kallon ka, saboda babu girmama juna. Kawai gani ake yi lokaci ne na demokradiyya a ci mutuncin kowa. Duk lokacin da suka koya maka tsarin da ba za ka ga girman na gaba da kai ba, sun cuce ka, sun gama da kai. Akwai lokacin da na gaba da kai ɗin kuma shine zai maka amfani. Ga hasada ta masifa da suke tsakaninmu, shine yake sanya sahunmu ya rarraba. Malamai suka ce hasada shine mutum ya burin wata ni'ima da wani yake da ita, buɗe baki ya ci mutuncin.
Dan kawai biyan bukatarsa ta duniya ba ta biya ba. Shi yasa muke ta wahala. Amma abin da ya haɗa mu aqida ta al-Islam, kalmar la ilaha illallah. Mun mayar da siyasa ta zama ita ce uwa uba, ita ce alwala wal bara. Da zarar mun samu bambanci da kai a siyasa ko na makamancin wannan, to zan ci mutuncin ka, zan yaga ka, zan keta ka, zan maka duk abin da zan maka. Na manta da abin da Allah ya ce na mu nuna soyayya da ƙauna a junanmu. Malamai suna cewa daga cikin dalilan samar da ƙiyayya da gaba akwai hasada. Hasadan nan wato halika ce, haka annabi ya faɗa, mai aske addini ce, ba mai aske ainihin gashin kai ba. Hasada tana aske wa mutum addininsa gaba ɗaya. Shi yasa aka ruwaito cewa shi mai yin hasada ba abin da zai samu kullum a rayuwarsa illa zargi da kaskanci. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da ciwon hasada, to in Allah ya sa da zai ta rayuwa cikin kaskanci, haka malamai suka faɗa. Kuma yau da gobe za ta tabbatar da haka. Mala'iku kuma sai la'anta da fushi. Idan ya zauna shi kaɗai baya iya bacci saboda zuciyar tafasa take, zai yi ta tunanin me yasa wane ya gaba, me yasa wane ya sama. Wannan hasada kuma ko ina tana. To kullum abin da zai dame shi huznan wa ghamma. Haka idan an zo cire ransa zai sha wahala. Idan an zo tsayuwar tashi alƙiyama yana cikin baƙin ciki da damuwa, saboda ya saba wa sunnar rayuwa. Dole ne rayuwa wani ya fika, dole ne, dole ne wasu su fi ku, dole kuma ku fi wasu. To mu daina barin wannan musibar ita ma ta zo ta zama mana bala'i da za ta shekar da mu, ta garar da mu. Ala ayi hal, ya ku yan uwana musulmi, lokaci yayi da ya kamata mu dawo mu haɗa sahu. Akwai abubuwa da yawa da ake shirya mana, billahi azimin, da ake nema a cutar da mu, a illata mu, amma saboda mai rabuwar mu. Kuma rabuwar haɗuwar kan nan ba ana magana akan addini kaɗai ba, hatta arewa, yan arewa, hatta abin da ya shafi harkokin addini din da aƙida duka gaba ɗaya. Dan kada mutum ya zo a ƙasarsa addininsa ya yi, amma kuma a rayuwa a ƙasarsa bai da kishin mutanensa. Sau nawa ake samun damammaki ana ta danne mu, an hana mu, ba ma iya samu. Su waɗancan kullum ƙoƙari suke su gina nasu. A ma'aikata guda ɗaya an bincika an samu ma'aikata ne akwai mutum kusan 500, mutum kusan 400 da wani abu gaba ɗaya yan wata jiha ne, yan wani ɓangare ne gaba ɗaya wanda ya zauna kawai yan addinin su da al'umma sai ya ɗauka ya je zuba. Suna nan birjik a ƙasar nan gabaki ɗaya. Mu muna nan muna ta faɗa da junanmu, suna cinye arzikin ƙasa ba tare da muna tausayin junanmu ba. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. وقوموا